Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku bisa wannan tasha Maraɗi 24. Maraɗi 24 tasha ce wadda ake iya kallon shirye-shiryen da muke yaɗawa saman YouTube, Facebook, Twitter. Da dama suna tunanin ko Maraɗi 24 gidan tele ne. Maraɗi 24 ba gidan tele ba ne wanda za ka kunna telanka ko kuma ka sa satellite ka gan shi. A'a, tasha ce wadda muke yada shirye-shiryen da muke yada bisa YouTube, Facebook da sauransu. Ni ne naku Abdulrazak Mai Kasa ke shirin gabatar muku wannan shiri tare da Shaki Jafar. Wannan shiri mun yi kashi na ɗaya kenan, yau ci gaban shirin ne insha Allah. Malam, barka da zuwa.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunda dai muna bayani ne malam abin da ya shafi cin abinci.
Na'am.
Idan dai aka kawo abinci da nama, ya ne kamata mutum ya yi?
بسم الله الرحمن الرحيم، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وإمام المتقين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda na riga na gabatar muku da sallama, kusan kamar Malam Abdulrazak ya ce Sheikh Ja'far, tun kasa ɗinmu na farko na riga na mika ɗan ƙaramin uzuri na da cewa ni ɗan ƙaramin almajiri ne, mun ware bayani ne kan abin da ya shafi cin abinci. To yau gaban mu insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda shehin malami, idan an kawo abinci ga nama sama, menene ingancin cewa a ware cin nama ko kuma abinci za a ware ci? Malam Abdulrazak, za ku ji wasu bayan Allah suna cewa ai manzo Allah ya ce an kawo abinci a ware cin abinci, a ware cin nama in dai akwai nama sama, shine ake ce masa sayyidut ta'am. To wannan hadisi gaskiya yana da rauni da yawa. Allahumma dai abin da za mu fahimta cewa lalle tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son nama, nama yana burge manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan idan an kawo mutum abinci ko zai ci tare da jama'a, in kana so ka ware cin nama, in kana so kuma ka ware cin abincin ka, wannan babu matsala. Amma game da cewa manzo Allah ce a ware da shi, to gaskiya yana da kyau mutane su yi hattara da jingina magana ga manzo Allah wadda ba ta da inganci. Don manzo Allah ya karantar da mu cewa duk wanda ya mashi ƙarya da gangan to ya zaɓi salon ɗin shi, mazannin shi a cikin wutar jahannama. Allah ta'ala ka tsare mu. Ala kulli hal, abin da ya kamata kenan dai hasabul hal ɗin ɗan adam, in yana so ya wara da nama, kuma idan ya so nama ya bi sunnan manzo Allah, don manzo Allah yana son nama, kuma musamman ma nama wajen ɓangaren abin da ya shafi cinya, sawa'un na ainihin rago ne, sawa'un na akuya ne, kai ko kuma nama ne ma na zabi, in ka ɗauka za ka kar cinya ga bakin ka, ka yi niyyar cewa lalle wannan sunna ce za ka bi. Allah ta'ala ya taimake mu.
Akwai wani lokaci za ka ga an kawo abinci, mutane na cin abinci, ko mutum shi kaɗai na cin abinci sai na shan ruwa.
Na'am.
To shi kuma wannan ya kamata malam?
To wannan yana kasancewa ne wasu lokuta daga ainihin tsari na ɗan adam. Za ga wasu bayan Allah idan suna cin abinci ga kofin ruwa gabansu, ko kuma ga tarmus ta ruwa gabansu, ko kuma kamar wannan budan, sai ga mutum da ya ci loma uku, loma huɗu, sai ya ɗauki ruwa ya kawa. Akwai wani bahasi da ainihin Ibn al-Qayyim, Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi, jikan shi da rahama, yayi cewa duk mutumin da ya ware ɗaukar ruwa ya sha gabanin ya ci abinci, to wannan ya ɗauki matakin narkar da abincin shi ne tun da wurwuri. Duk mutumin da ya ware shan ruwa sai daga baya ya ci abinci, to wannan ya tabbatar da cewa abincin bai gina mai gangar jiki yadda yake so. To uwa uba a ce mutum yana cin abincin yana sha, kenan kamar misali mutum yana gini ne yana rushewa. Ana ganewa? Ibn Qayyim yayi wannan bahasin sosai. To sannan idan ma mutum ya gama cin abinci, kai tsaye ya ɗauki ruwa ya sha, wannan abincin yana sanadiyyar narke ba gina mai gangar jiki. Kenan abin da ake so ga mutum idan ya gama cin abinci, ya ɗan ɗauki wasu 'yan lokuta, wasu 'yan segondodi, wasu 'yan mintoci, wasu 'yan daƙaƙoƙi, sai ya bi su da ruwa insha Allah, domin a samu albarka a cikin abincin da ya ce gina mai kuma gangar jiki.
To kamar saboda masu kallon mu da sauran, kamar ana iya kamanta minti nawa ko segonda nawa misali?
To wannan aikin likitoci ne.
Na'am.
Ala kulli hal dai mutum zai duba cewa bayan abincin nan ya bi mai gangar jiki daidai gwargwado, in mintuna sosai hakan ga, an gane ko, kuma wasu 'yan segonda segonda, sannan mutum ya ɗauki wannan ruwa ya sha domin ya samu albarka kuma ya samu gina jiki game da wannan abincin da ya ci.
To malam, kamar idan aka kawo abinci muna da yatsu biyar.
Na'am.
Ya ne ya kamata mai kallon mu ya san ya ne ya kamata ya ci abincin?
To malam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa, ko hadisai sun zo mu cewa manzo Allah yana cin abinci ne da 'yan yatsun shi guda uku masu albarka. Guda uku. To a nan sai mu hanga irin kala abincin da manzo Allah ke ci da yatsu uku ya sha bamban wasu lokuta da irin abincin mu. Yanzu misali idan ya zama abinci ne mai kwara-kwara, idan kai ci shi da yatsu uku ka bi sunna. Misali ire-iren su wanke, ire-iren su dan wake, ire-iren su kuɗin kurna, a gane ko?
Su kosai.
Ire-iren su kosai, ire-iren su fam detar, ka sa in yatsun ka guda uku wannan prit, an gane ko? To kaga shinkafa ba ta yiwuwa ko?
Kuma lomar tuwo ma wani lokaci in ba ka sa in yatsun guda biyar ba duka gaba ɗaya ba ka iya sawo ta.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Kenan a nan za mu hangi cewa in abincin ya zama mai kwara kwara ne, to ka ci da in yatsunka guda uku shi aka fi so, domin shi ne sunna Annabi Muhammad.
Na'am.
Idan kuma abin da bai yiwa ne kamar irin su shinkawa ko tuwo ko kuskus da sauransu, to wannan babu lafi kuma ka ci da hannunka guda biyar, in yatsunka guda biyar. Wallahu a'lam.
To, ba mu ta gaba malam, menene idan aka kawo abinci? Kamar mutum ga abinci, me aka hiso ya ci shi tare da jama'a ko ya ci shi shi kaɗai, ko kuma ma'ana aka kawo abinci sai kowa ya sa ɗan asit yana ɗiba da daban-daban maimakon a game shi kowa ya ci, sai kowa ya ɗiba.
A taƙaice in na fahimci Malam Abdulrazak yana son ya bambance mu cin abinci da jama'a shine yafi ko mutum ya ci shi kadai.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Ala kulli hal, yan uwa masu albarka, jama'a rahama ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu, kai Alqur'ani ma shi ya ware karantar da mu akan haɗuwa da cibirewa da nanewa waje guda.
Na'am.
Kenan duk lokacin da ɗan adam zai cin abinci tare da jama'a shi aka fi so kuma shi ya alkhairi, musamman ma magidanci a gidan shi idan yana da iyali. Malamai suka ce cin abinci tare da jama'a ko kuma tare da ɗiyanka, ka game ɗiyanka su 10 cikin tiri guda, matanka su huɗu ka game su cikin tiri guda ku ci abinci, har kai ma in kana so ka sa hannunka, wannan abin yana dalilin ƙara haɗin kan ɗiyanka.
Allah.
Za su samu su cibire waje guda, ba su samun rarrabuwa. Amma da ya zama na katar da gida yaro biyar ko yaro 10, wancan da kwanan shi, wancan da kwanan shi, to wannan dalili ne na cewa wata gaba ce wadda za ta ga dinga ganin yaran suna samun rabuwar kanu, kalmar su ba ta gamewa waje guda. Ala kulli hal cin abinci cikin jama'a shine aka fi so.
Allah.
Allahumma sai in mutum kawai ya riga ya zama na cewa ya riga ya saba, kasan akwai wanda shi sai ga bai iya cin abinci tare da jama'a, ko kuma in ya ci tare da jama'a kamar wata wayewa ce, ko kuma in ya ci shi kadai ya yi koshi, in yana tare da jama'a ba ya koshi.
Ƙwarai kuwa, kamar wata wayewa ce.
Ana samun ɗabi'o'in mutane.
Ƙwarai kuwa.
Mu dai abu mu ce sunnan manzo Allah cin abinci tare da jama'a shine mafi alkhairi.
Allahu akbar.
Allah ta'ala ya taimake mu.
To kamar malam, idan abinci ɗanye ko kuma dai dafaffe misali, kimanin wani mizani ne na cin mutum guda?
Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa kahiri shine ke cin abinci cikin hanzanya guda bakwai.
Na'am.
An gane ko? Shi kuma mumini cikin hanji guda yake cin abinci. A nan wannan hadisi yana karantar da mu cewa manzo Allah yana nuna mu cewa kahiri shine ke ta cin abinci bila adadin. Kawai da ya samu ta banka ma ciki, da ya samu ta banka ma ciki, ba lura da lokaci, ba lura da yanayi, ba lura da koshi. To shi kuma mumini shine ke cin abinci da tsari. Da ya koshi ya san kimanin da ya koshi. Kamar yadda manzo Allah ya karantar da mu, idan mutum zai cin abinci ya lura ya kasa cikin shi uku, inda abinci zai shiga, inda ruwa zai shiga, sannan da inda numfashi zai shiga. Wannan shine cin abinci na mumini, shine cin abinci na sunna.
Allah.
Shi kuma kahiri zai ta ci ne bila adadin, yadda ka san tinkiya. Allah ta'ala ka tsare mu.
Amin, amin.
Ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya son a kamanta mu da ainihin mummunar ɗabi'a ko kuma mummunar kama. Allah ta'ala ya taimake mu.
To malam, ko ya halatta mutum ya ci abinci da kadimin shi kamar baransa dai wani dai abin nan?
Alhamdulillah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa idan mutum yana tare da khadimin shi ko kuma mai boyi boyi ko mai hidima ko yaron shi, sai ya ake shi so mai abinci ko ya kawo mai abinci. Manzo Allah ce idan baka zanna tare da wannan bawan Allah ka ci abincin ba, to yi ƙoƙari ka keɓantar mashi da nashi ka bashi. Wannan shine sunna. Da za ka zanna kuma tare da shi ka yi tawadu'u, an gane ko, ka bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don manzo Allah yana zanna tare da sahabban shi yana cin abinci, an gane ko, yana shan abin sha tare da su. Da yawa sai ga wasu bayan Allah suna nuna wani izza da girman kai da buwaya, ba su iya zannawa, ko kuma hajiya ma ka gane ta tare da ƴar boye boyen ta, a abun kaskanci ne a gane ta ƴar boye boye ta yi mata aiki, ta kawo mata abinci kuma a ce su zanna su ci tare, kaga bata san sunna ba. Shine malami na yake cewa rashin gane addini shi yasa aka lalace.
Allahu akbar.
Kuma za ka ɗabi'un wasu bayan Allah, sai ga wani bawan Allah ya aiki yaro je su mana abinci, yaron ya zo ya tafiya ta yi ƙyale shi. Madadin in ka kirawo shi, in ka gama cin abinci sai ka ce zanna nan, in ka gara ga loma guda ma ka bashi, ko kuma ka war ɗiba ka bashi, ko kuma ka ce zo zanna mu ci. Idan ya ce a ba ni ci, shikenan sai ka yaya, shikenan sai ka ɗauki wani abu ka bashi. Wannan sunna ne.
Allahu akbar.
Amma bai yiwuwa ka aiki yaro yana kallo, surtu abin marmari, ka aiki yaro ya soma nama, Malam Abdulrazak yana kallo kana daga kana lashe yaji kuma ka ƙyale shi ta yada, kaga bai dace ba.
Allah akbar. Gaskiya. Lallai bai ba gaskiya.
Yana kawo ma sai ka buɗa, sai ka ɗauki tsoka uku ko biyu sai ka bashi, ko kuma ka ce zo zanna mu ci.
Allahu akbar.
To akwai yara masu kunya, akwai yan boye boye masu kunya da suke ganin ba su iya zanna tare da masu gidajensu.
Allah.
Idan ka tabbatar da yana da kunya sai ka hidda mashi nashi, ko kuma ka ce to a shiga $100 kai ma je ka sai ka lasa.
Allahu akbar.
Idan ka ki mashi wannan hikima, wata rana in ka aike shi sai ya gama lasa, ya lallashe ya lallashe, ya dan samu kwana ya ɓoye ya shige, in ya dan ci tsoka bakwai shi kenan sai ya riye masa ya kai ma.
Dole.
Da Allah, wannan tarbiyya ce?
Amin.
Ba tarbiyya ba ce.
Gaskiya.
Allah ta'ala ya taimake mu.
To Sheikh Jafar, nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da Malam Jafar ko Sheikh Jafar. Insha Allah sai ku tarbe mu cikin shiri na uku kenan. Wanga shiri na biyu ne. In baka kalli na ɗaya ba, sai ka yi ƙoƙarin kallon na ɗaya saman Maraɗi Venticat, saman YouTube, Facebook, Twitter, Instagram da sauransu. Nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Insha Allah sai ku ga lambobin mu nan, sai ku tuntuɓe mu domin ba mu shawarwari game da shirye-shiryen da muke gabatarwa insha Allah. Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam.
Wanda ke ba rihe ba amma mu addu'a ba.
Baya addu'a ba, ko malam ya ce malam, kuma ni alhali dan karama almajiri.
Na'am, alhamdulillah.
Allah ta'ala ya taimake mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya arzuta mu da abin da za mu ce na halak, kuma ya ba mu ikon kiyaye sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan zani cewa ku tarbe mu a cikin wani sabon shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.